Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan sabon bidiyo namu da zan yi bayani ɗan takaitacce amma mai ɗimbin tarin muhimmanci. Tambaya ce, ko kun san cewa habbatu sauda yana magance kowane irin ciwo banda mutuwa? Haka ne, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne ya faɗa cewa habbatu sauda yana maganin cututtuka masu tarin yawa. Habbatu sauda ana sarrafa shi ta ɓangarori da yawan gaske. Habbatu sauda shi ne ainihin sunansa da Larabci, Turawa kuma su ce black seed, mu kuma Hausawa mu ce baƙin algarib. Wannan shi ne, yana da tarin amfani mai ɗimbin yawa wanda ƙirga shi gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne ba, zai ma yi wahala. Ana shan habbatu sauda, ana zubawa a garwashi a yi turare da shi, kuma ana kwaɓawa a riƙa shafawa a jiki ko a riƙa wanka da shi. Kaɗan daga cikin irin amfaninnikansa: yana maganin shaiɗanu, yana maganin sihiri, yana maganin ƙwayoyin cututtuka masu yaɗuwa a jikin mutum, yana ƙarfafa garkuwar jiki. Misali, in za a yi amfani da shi wajen ƙarfafa garkuwar jiki, ana shan sa ne da madara ko nono. Idan ana so a kori shaiɗanu, ana yin turare da shi kuma ana sha. A taƙaice dai, ɗimbin amfanin da yake cikin habbatu sauda a gaskiya ya wuce yanda ma za a faɗa. Kai dai kawai in dai ka ji baka da lafiya ko ka sha magani ka kasa warkewa, to durfafa habbatu sauda. Da yardar Allah za ta zama waraka a gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.